Rundunar sojojin Jamhuriyar Nijar ta ce an kashe mayaƙan jihadi 55 da suka haɗa da wasu manyan mayaƙa masu alaƙa da ƙungiyar IS a wani sumame na haɗin gwiwa da sojojin Najeriya. Sanarwar ta ce a farmakin kwanaki 22 wanda ya kawo ƙarshe a ranar Lahadin da ta gabata, an auna wata maɓoyar 'yan ta'adda a Dashe a yammacin Afirka, ISWAP a garin Arege da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya da ke kan iyaka da Jamhuriyar Nijar. 'Yan ta'adda 55 da aka kashe sun haɗa da manyan kwamandoji da dama da kuma shugabannin addinai da dama, in ji ta, suna amfani da kalmar gargajiya ga masu jihadi. An bayar da wannan alƙaluman ne a cikin sanarwar da sojoji suka fitar kan ayyukan da suka yi a yankin Diffa da ke kudu da maso gabashin Nijar, wanda kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ya gani a ranar Litinin. Sanarwar ta ƙara da cewa aikin ya haɗa da sojojin sama da na ƙasa. An shirya shi ne da nufin ci gaba da matsin lamba kan ISWAP da kuma yanke hanyoyin samar da kayayyakinta. Sojoji biyu ne suka rasu, sannan uku kuma suka samu raunuka. An kuma lalata motoci 13 da babura 13 da kuma motoci masu silke guda biyar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, ya kuma ba mu shugabanni na gari, ya haɗa kawunanmu. Amin summa amin.